Ku saurara ku ji yadda wannan baturiya ta bayyana yadda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu suke so su yi wa Falasɗinawa mulkin kama karya.
This is a message to all the Palestinian people, and this is also a message to all Saudi Arabia and Qatar and all you people of faith who have still a God and a spirit and a soul left in you. I am begging you, look at your brothers and sisters in Palestine and what they've gone through. Everything that Trump is doing is a lie. Everything that Netanyahu is doing is a lie. They want to make Palestine a placeless place.
Gashi nan kamar yadda kuka saurara cikin harshen Turanci, ta ce wannan saƙo ne da dukkanin Falasɗinawa da dukkanin Larabawan Saudi Arabia da Qatar, ta ce kai da dukkanin musulman duniya waɗanda suke da ɓirɓishin imani a cikin zuciyarsu su farka su ga yanda Trump da shi Netanyahu suke so wato su bautar da Falasɗinawa, su yi musu mulkin kama karya, sai abin da suke so za a yi wato a Gaza.
This is like an insane program of putting all of you into a small little concentration camp and then building everything up and building everything up like Trump Gaza. And Tony Blair is going to be the viceroy. This is an insult. This is an insult to the years and years of Arafat and Khalid Mashal and all of the people that have been sacrificing their lives for this in Palestine. We are close. They are close. Palestine wants air rights and water rights and sea rights. They don't want to have Israel running everything. And Palestinians have been giving everything. I've been studying
Masha Allah, sannan ta ci gaba da cewa abinda wato Trump da shi Benjamin Netanyahu suke so su yi a Gaza tamkar ne wato a riga wato mulkin kama karya suke so su yi musu, tamkar an riga an surrounding ɗinka, sai abinda wato America wato take so wato za a yi, wani sabon mulkin mallaka ne. Sannan kuma ta ce shi Tony Blair, tsohon wato Prime Minister na UK, shine wanda zai zama viceroy, wato kamar colonial ruler kenan, za a bautar da su. Ya ce duk gwagwarmayar da shekara da shekaru, ta ce duk gwagwarmayar da wato Yasser Arafat ya yi duk ta zama a banza kenan. Ta bibi wannan al'amari ta ga cewa akwai zalunci a ciki. Waye Tony Blair? Tony Blair yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sharara ƙarya cewa tsohon shugaban ƙasar Iraq wato Saddam Hussein ya mallaki makamin nuclear weapon, kuma makamin ƙare dangi, dole ne a yaƙe shi. Aka yaƙe shi har ta kai ga kashe Saddam Hussein. Ta tabbata cewa ƙarya ne, babu abin da aka gano wani mai abu da nasaba da burbushin nuclear weapon. Wannan kenan.